Rana ita yau mun tafi akan cewa tafiya ta kama mu, za mu bar nan ƙasar, za mu je Saudi Arabia a ziyarar Madina, sannan ko mu je Umra. To anta turidu wa ana uridu. Ba abin da yake zuwa sai abin da Allah ya so. Wa ma sha'a kana walau lam asha wa ma lam yasha lam yakul law asha. Duk abin da ya so shi ke tabbata, ko da ba haka nake so ba. Abin da kuma nake so, ko da ina son san ba haka ke so ba, shikenan ba zai tabbata ba. To shine nake son yi ƙarin bayani, ba abokan tafiyar mu kaɗai ba, na mamu kaɗai abin ya samu ba, ya samu mutane da dama a ƙasar nan wanda suke so za su je, kuma iya ƙasar nan kaɗai aka cire aka ce ba za a je ba, sai da waɗansu shari'ai da suka shimfiɗa, sai mutum ya je wata ƙasa ya yi kwana 14, sannan kuma ya taho ya shiga. Wannan ƙa'ida da suka shimfiɗa a masu zuwa ibada mutum 1000, wanda zai iya cika wannan sharaɗin ya shiga jirgin sama ya tafi wata ƙasar, ya je ya kama hotel a wata ƙasa ya kwana 14, sannan ya shiga wani jirgin saman ya shigo Saudi Arabia, a mutum 1000 sai kai sa'a 10 za su iya wannan. Ka gama na wannan an yi saddu anil masjidil haram, an hana mutane ne kawai ta wata fuska. To amma abin da nake so ne jawabi, in na gama to kowa zai kwance ɗamara, ba wanda za ka zarga. Kar wanda ya zargi gwamnatin Saudi Arabia, kada wani zargi wani, dukkanin abin da ka sani ba mai hannu a ciki, ba mai hannu a cikin wannan sai mahalicin mu shi kadai. Tauhidi za a koya mana. Abin da nake so in ja hankalinmu a kai shine Annabi alaihi salatu wassalamu shi Allah ya aiko, kuma shi ya ce mai koyi da shi, sannan shi ne wanda Allah yake so fiye da kowa, sannan Allah ya yarda da shi fiye da kowa, kuma Allah ya kusanta shi gare shi fiye da kowa. To alaihi salatu wassalamu, karatun da nake so mu gane, ya tafi Maka, daga Maka ya koma Madina hijira, ya bar mahaifarsa sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai ridwanullahi alaihim sun bi shi, suka je bakon gari suka zauna. Sun yi wunkuri suna so su zo Maka a mazauninta na mahaifarsu, mafi yawansu mutan Maka sun hana. Kai ƙaru wallahi, Balarabe yana girmama ashhurul hurum, watannin alfarma. Idan watannin alfarma suka shiga, duk wanda ya taɓa musu wani laifi suna neman fansa, ya kashe musu uba ko ya kashe musu ɗa, a wannan karan ko hararsa ba sa yi. Wanda duk suka hana ya shiga harami, in watan alfarma yi suna barinsa ya shiga, ba ruwansu da shi saboda alfarma wannan. Amma Annabi alaihi sahabbai sai suka ƙe magada suka hana su, ko wannan alfarma ba su kalle ta ba. Shekara 6 suka hana Annabi alaihi sahabbai zuwa nan. To bayan an yi Banil Mustaliq an gama, Annabi alaihi ya zauna cikin watan Ramadan a Madina, sannan ya zauna a cikin watan Shawwal a Madina. To a nan ne da Zulqa'ada ikama, sai Annabi alaihi salam ya ce yayi mafarki ya shiga Maka da sahabbai, sun yi ɗawafi sun gama, sun zo waɗansu suna aski, waɗansu suna saisaye. Sai ce a tara masa a Arabul Bawadi a gaya musu zai tafi umra. Ashe akwai munafukai da yawa, sai suka ke magada suka noke. Sai Annabi alaihi sai ce wanda suke tare da shi minar muhajiri na wal ansar su biyo shi, in an tafi hanya wanda suka ga Allah sa bi shi alayhi salatu wasallam. Sai al muhajiruna da ansaru suka haɗu suka ba Annabi alaihi salam. Waɗansu daga cikin Larabawan ƙauye suka haɗu, sai aka samu mutum 1400 suka ba Annabi alaihi salam. Aka je Zulhulaifa, Annabi alaihi salam ya harama, sahabbai suka yi harama a cikin Zulqa'ada. Kun ga watan alfarma ne. Aka taho da abin hadaya, tafiya irin ta da mai wahala.
Mai wahala a ƙasa, a dawaki, waɗansu a raƙuma, ga duwatsu, ga ba hanya cimfaɗaɗɗiya, ga zafi. Sun taho da mata da maza. Inda suka fuskanta Ƙuraishi ne, Ƙuraishi kuma garinsu ne. Duk zagayen wace ke gurin a Arabu nasu ne, duk mushriku na nasu ne. Amma su 1400 suka karɓi hanya suka taho. Aka yi harama, suka ɗaura, suka taho suna talbiya, ga hadaya sun taho da ita. Me wannan yake nunawa? Cewa ba yaƙi aka zo ba, girmama ɗakin za a yi kuma ibada za a yi. Annabi suna cikin tafiya, ana ta talbiya, ana yi, ana tafiya. Can sai ga Bishiru ibn Sufyan al-Ka'abi sai zo ya da Annabi alaihi, sai ce ina za ku? Sai ce umra, kaga yanda muka yi. Sai ce to ina gaya maka Quraishu labisat juludan numur, dukkaninsu sun saka rigunan fatar damusa. Ma'anar ba gudu ba da babu ragawa. Wanda ya ɗauki rigar fatar damusa ya gaya maka faɗa zai. Sannan kuma sun fito ma'ahumul awazu wal maɗafilu. Ma'anar wannan awazu wal maɗafil, al'awazu shine wanda bai taɓa haihuwa ba, maɗafil mai 'ya'ya, da mai wanda ya taɓa haihuwa da wanda bai taɓa haihuwa ba, da shi da 'ya'yan gaba ɗaya suka fito. Sannan sun dankaro sojojin dawaki a ƙarƙashin Khalid ibn al-Walid. Annabi sai ya ji wannan, sai ce ya wai ha Quraysh, kai can Qurayshawa, da sun bani da Larabawa ma sun ishe ni. In Larabawan suka karya ni, su sai su miƙe ƙafarsu. In kuma na karya Larabawan, sai zo shiga cikin musulunci cikin kwanciyar hankali. In kuma suka ƙi, to ni kuma sai in ci gaba da yaƙarsu. Abinda Allah ya aiko ni ba zan ja gudu ba ko ja da baya. Sai ce hatta tamfari da haza safil. Ma'anar safil shine kai, sai in an sa takobi an cire kan daga jikin waya shine tamfari. Ce sai dai an yi min haka, ba zan fasa ba. To sai ya ce waye zai canja mana hanya tun da na ji inda suka taho? Sai wani batun daga Bani Aslam sai ce Rasulullahi ni ne. Sai ce to canja mana hanya. Sai ya ɗauki hanya ya bi da su ta cikin har wuraren da suke da duwatsun na masu kawo na gurma gurma baƙi kira. Tafiya a gurin a rarrafe ba za ce ba, a ƙafa ba za ce ba, a doki akwai wahala, a raƙumi akwai wahala, a jaki akwai wahala, kai ko da jan ciki. Sai bi da su ta cikin nan, ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, duk aka jigata. Sannan sai aka fito sarari. Ana fitowa nan sai Annabi alaihi salam ya ce da sabai qulu nastaghfirullah wa natubu ilai. Kuma maza ku faɗa. Suka faɗa. Sai ce wannan lahazar ita aka turo Banu Isra'ila suka kasa suka halaka. Suna faɗa ce shikenan mun tsira. Sai ya fita, sai ce ai hannun dama. Sai suka tafi, suna zuwa sai suka zo Hudaybiya. Suna sauka sai Badil al-Khuzai ya zo ya ce na zo in tambaye ka me ya kawo ka? Sai ce ka gan mu duk harama ce a jikinmu, sannan mun taho da hadaya, mun zo don girmama ɗaki ko mai ibada. Sai ce to al'umma ta ce ta turo ne in ji meye daman su hulafa'a ne na Bani Hashim, idan akwai wata ƙura to za su zo su goyi da bayan Annabi alaihi. Sai je ga musu ce ba rigima ba ce, umra izoyi. Shikenan Annabi alaihi salamu da ya ga haka sai ya kirawo Kharrash ibn Umayya al-Khuzai, ya ɗauko daga cikin raƙumansa, akwai raƙuman da ake kisa as-Sala, sai ce hau ka tafi tun da baka cikin mu, ka je ka gaya mutanen Makka ba yaƙi na zo ba, umra na zo, su ƙyale na shiga. Da ya je isauka sai suka kama raƙumin na suka soke shi, suka ce kai ma sai mu kashe ka. Sai da Ahbashi suka shiga tsakani, sannan ya da gaya annaba sai ga fa abin da suka mu, sun soke raƙuminka kuma su za su kashe ni ba dan Ahbashi sun karɓe ni ba. Annabi ya shiru alayhi salam. To an samu kai a wannan can sai mutan Maka suka turo 'yan hayaki daga mutum 40 zuwa 50, Suka ce su je su dinga su je su farwa rundunar annabi sai da jifa da duwatsu ko su dinga harbi da kibiya, su yi ƙoƙari su samu ko da mutum ɗaya a cikin annabi su ribato shi su kamo. Suka taho, suna zuwa suka fara jifa. Sahabbai hankalinsu na tashe, mutum biyu rak sai ga sun ɗauro 50 ɗin na kaf a hannu. Suka zo suka kwantar da su gaban annabi alaihi salam. Annabi ya ce musu ba yaƙi na zo ba, ibada na zo yi, ku je na yafe muku, ku je ku faɗa na kama ku duk kun zama bayi, amma na ƙyale ku, dan su san ba yaƙi zan ba. A'a, mutan maka suka ce ai su fa wannan abin duk da aka yi ba ruwansu da shi. To su kuma sahabbai hankalinsu ita shi. Ya rasu da kai kace kai mafarki mun shiga, ce ai ban ce muku bana ba, ban ce muku bana ba. Su dai suna nan akan wannan burin za su tafi, amma ga wani abu ya taso. To ana cikin wannan sai aka turo Urwatu bin Mas'ud Saqafi, ya taho ya zo ya samu Annabi alaihi salam, sai ce da shi jama'ata aushaban nas, ka tattaro yara ka taho da su, in ƙureshi ta fusata ta fito za su tare su baka. A bayan Annabi alaihi salam akwai mutum ɗaya, sai ya miƙe ce kai mara kunya, farfaɗa masa magana. Akwai amma shi sai Qutb ya ce wannan kalmar shi a gurinsa zan Abubakar ba zai faɗe ta ba. Ita ce wannan masu sira suka ce ya ce masasta bizran lata. Lata shine gunkin suka fi girmamawa, bizir kuwa shine haƙiƙanin al'aura ta ya mace. Ya lashe gurin shi ba zai faɗi wannan ba. Ya dai daka masa ai ce ina gaya maka babu wata musifa kowace iri ce da na rage maka da za ta zo mu gudu mu bar wannan. Sai ce wannan waye? Sai ce Ibnu Abi Quhafa. Sai ce a'a ba zan rama ba, kafin wannan ranar ya mun rana da alherai iri-iri, don haka shikenan ba zan rama, na haƙura. To ana haka sai wani ya zo shi kuma a cikin wanda ake tare su sai dinga kama gemanyar Annabi alaihi salam, wai yana ja ana magana. Sai Al-Mughira ta ibn Shu'ba ta kama tare ta kunci na cire kanka da wuce daga nan gurin. Sai tsalle ya goma gefe ɗaya, ce waye wannan? Sai Al-Mughira ta ibn Shu'ba. Sai ya ga Mughira bakar magana. Mughira da bai kula ba, amma daga nan bai sake kusantar Annabi alaihi salam, ya tabbatar kashe shi zai. To Urwata ibn Mas'ud Saqafi sai ya ga yanda ake wa Annabi alaihi salam, ya ganye magana sai ga sun yi tsit alaihi salatu wassalam. In ya kaki sai ga kowa ya buɗe rigarsa soke a zuba masa ya shafe a jikinsa. In ya taɓa ruwa haka ko kaka ruwan za su tare wanda ya zuba a ƙasa, sai sun kwashe danshin, sai sun tattarfa yadda babu danshi. Sai je gurin mutan muka ya ce wannan bawan Allah ɗan uwanku ne, amma na je fada Kisra na Farisa, na je fada Kaisar na Rom, na je fada Najashi na Habasha, amma ban taɓa ganin wani basarake a duniya ana yi masa irin abin da mutanen Muhammad suke masa ba. Har abada wa'annan ba za su taɓa ba da shi wani bai same shi. Gara ku je ku sulhu da shi. Kafin a zo ga sulhu, Annabi alaihi da ya ga wannan an soke raƙumi sai ce to bari ya tura ɗan Maka. Sai kiran sai na Umar radiyallahu ya ce zo ka je ka gaya musu umra na zo. Sai na Umar ce ya Rasulullahi ina da shawara. Ka fi kowa sanin tsaurarawa ta ga Qurayshawa, ban bisu da daɗi ba. Ba ni da cikakkun dangi yanzu a cikin garin Makka, na tafi ni kaɗai, Allah ne san abin da zai faru. Ina ba da shawara tura ɗan dangi wanda irin wannan abin bai faru gare shi ba, shine Usman ibn Affan. Zai rano sai Annabi sai ce Usman tashi kaje. Sai sana Usman ya je, da ya je ya gaya musu ga abin da ya kawo Annabi alaihi salamu gashi gashi. Shi suka ce kai ne zaka je ka kewaye Ka'aba kai dawafi mun baka dama. Ya ce har abada ni da wannan ɗakin sai dai Annabi sai ya kewaye shi sannan nake, amma ba ni ba. Kaga suka tsare shi kawai. Sai aka zo aka ce da Annabi sai sun kashe na Usman. To a nan ne fa ya hau ya je gindin bishiyar farar kaya ya ce labudda an nuna jizar kauma, yau sai na yake su. Tun da suka kashe Usman sai ya je gindin bishiyar Sai ya tsaya ya zauna, sai haka. Su 400,000 banda Jadda ibn Qais, kowa in ya zo shi a Jabir bin Abdullahi ya ce ba mai baya kan mutuwa ba, nan ba za su yi. Ya kai baya kan mutuwa ya kashe kai ne, za ka yi abaran gama ka ce kanka mutu, ai kai wa kanka. Sai suka ce mun yi mubaya'a ne ala Allah na firra, ba gudu ba da komai za a yi ba za mu gudu ba. A kai suka yi masa, kowanne zai ɗora hannunsa sai a yi wannan ya ɗauke, sai da suka yi an bakar ta abihin ba wanda ya jinkiri. Saboda dukkaninsu sun wuce matsayi na a yi musu maganar su shahada, don sun wuce nan, imanin nasu ya gama nuna, ba sa buƙatar a ce su kashe kuɗinsu saboda Allah a yi musu kaza, sun kuce. Saboda haka suka yi masa wannan mubaya'ar. To maka suna ji an ce an yi wannan mubaya'ar, suka tabbatar za su yi musu ƙasa-ƙasa. Nan da nan sai suka turo Suhail ibn Amr. Annabi yana hango shi alaihi sai ce to tunda suka turo Suhail ibn Amr sulhu suke so. Shikenan ya zo aka yi magana mai tsawo, sai ce sulhu za a yi, amma muna gaya muku ko me za a yi a sulhun nan ba za ka shiga garin Makka ba wannan shekara sai dai bai akan wannan za a yi sulhu. Sai ce na yadda. To shikenan da ya ce ya yadda alaihi salam, sahabbai sai suka ga abin da suka taho da buri na su yi umra ƙarƙashin mafarkin annabi sun ya fa canja, ba za fa su shiga ba kenan. To ƙa'inu sharaɗin sulhun? Ya ce za a ajiye makami shekara 10, wanda duk ya shiga ƙarƙashin tutar annabi alaihi salam Quraishi ba za su yaƙe shi ba shekara 10, wanda ya shiga ƙarƙashin tutar Quraishi annabi alaihi salam ba zai yaƙe su ba shekara 10. Aka ce wannan shine. Sai aka ce to kuma daga cikin yarjejeniya, wanda duk ya musulunta mutan muka suka kukumce shi su nemar azaba, in ya kubuce ya gudu Madina gurin annabi alaihi salam, annabi ya sa a mayar musu da shi ci gaba da yamar azaba. Sai ce na yadda. Wanda kuma ya ridde bar musulunci ya gudo maka a bashe shi ya kyaya, sai ce na yadda. To fa a nan sai na Umar ya miƙe, sai da sai na Abubakar, alaysa huwa rasulullahi? Sai ce bala. Ce alaisu alal ba'ili? Ce bala. Alasna alal haqi? Ce bala. Sai ce limaza nu'udid da niyya tafi dinina? Shi ba manzon Allah ba ne alayhi salam? Shin ba akan banna suke ba, ba akan daidai muke, dan me za mu ba addinin mu tawaya? Sai na Abubakar ya ce ashhadu annahu rasulullahi. Haka ya ce ashhadu annahu rasulullahi ilzam garzuhu innahu rasulullah. Sai na Umar ya ce ashhadu annahu rasulullah. Sai tashi ya bar sai na Abubakar, sai tafi gurin Annabi alaihi sai ce alasta rasulullah? Sai ce bala. Ce alaisu alal ba'ili? Sai ce bala. Alasna alal haqi? Ce bala. Sai limaza na udid da ni ya tafi dinina, dan me za mu ba addinin mu tawaya? Sai Annabi alaihi salam ce anni rasulullahi, anni abdullahi wa rasuluhu, lan ukhalifa amrahu wa lan yudayyani. Ba zan saba umarninsa ko Allah ba zai tozarta ni ba. Sai shuru. Sai na Umar ya ce to na fa shiga alheri ne nufi, amma na yi wa annabi maganganu bai rama, bai ce komai ba. Ya ce har in mutu daga azumi sai sallah sai sadaka sai yan tabawa, saboda wannan kalmar da alheri nufa da ita, amma sai daga baya ce bai wannan shi ta tsorata shi. To aka yi wannan. To fa da aka zo kuma abin da zai ƙara damunsu, an gama shirya wa'annan kaf, kafin a zo rubutu sai ga Abu Jandal, shi kuma ɗan Suhaila ɗan Amr ɗin ne, ya zo da mari a tsinke, ya faɗi gaban Annabi sai ce kacece ne. Sai Suhaila ya ce tun ko ba a rubuta ba alkawari ya gama tabbata, yarjejeniya tabbaci aka yi nake, ku ja shi ku mishi gurin ubansa. Sai na Umar da ya tashi sai ya kama shi da ƙarfi zai tafi da shi. Daman takobin sai na Umar yana sai ya lece shi da shi, ya ce buri ne dan ya fusgi takobin ya sare kan uban, sai bai gane me nake nufi ba. Sai ya miƙa shi, sai uban ya karɓa, sai alƙawari nake cika ba zan saba ba. Sai ce inda gaske kake Allah zai baka makarajan, zai baka mafita, je ka.
Sahabbai wanda ya sake kwakwala su gadamu ga abu an zo yarjejeniya an yi ta bisa son zuciya. Duk abin da suka shimfiɗa na musulmi daga musulmi son zuciya ne da son kai kuran da zalunci, kuma annabi sai da ya karɓa. Da aka zo rubutu sai na Ali zai rubuta, sai ya ce bismillahir rahmanir rahim. Sai Suhaili ya ce ban fa san wannan ba. Ce mai ka sani? Ya ce bi ismika Allahumma. Sai ce na Ali rubuta. Sai rubuta. Sai ce haza ma tasalaha alaihi Muhammad Rasulullah sallama Suhail ibn Amr ala wad'il harbi 10 sinina. Sai Suhail ya ce da na san manzon Allah ne kai zan yake ka. Sai ce me kake so? Ce uktubi ismaka wa ismi walidika, sai da sa sunanka da mahaifinka. Sai annabi ya ce to goge. Sai na Ali shi ko ce ba zai goge ba. Umarni ne amma ba zai ba. A lokacin in ya bi ba haka ake so ba. Mura'atul adabi aulami imtisalil awamir, kiyaye girman manya ya fi ka bi umarninsu. Sai ce ba zai iya ba, Muhammadu Rasulullahi har abada ba zai toshe wannan ba. Sai annabi alaihi ce to nuna mu. Shi ma da zai goge annabi sai ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, sannan sai soke. Sai ce a rubuta Muhammadu bin Abdullah, aka rubuta. Suka fi kula sosai. Su kafirai sun saka fi qulubihimul hamiyyata hamiyatal jahiliya, kishi na jahiliya tsantsa suka saka. Amma fa anzala sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imani. Sai Allah saukan musu da aka ce duk taron wanda har aka yi aka gama zuciya tana ɗamfare da annabi su ta yi ɗarba, sai na Abubakar ne shi kaɗai bai taɓa sauka. Shi kuma annabi su ko haka bai abin hura wuta da matsin lambar Quraishu bata sa ya kaɗu ba. Hura wuta da matsin lambar sabai da fusata suka ba sai ya kaɗu ba. Yana nan akan umarnin ubangijinsa sallallahu alaihi wasallam. A tsaye suna Umar yana suna Abubakar yana ɗamfare da shi. To da Allah saukar da sakina sai suka nutsu. Sai ce to aje a yi kowa ya je ya aski ya soke hadaya da ya taho da ita. Sai suka yi shiru, ba wanda ya tashi sai da ya faɗa so uku ba su yi ba. Amma masana suka ce fahimta ce ta su yasa ba su yi ba. Sun ɗauka abin akwai rukusa akwai azima. Rukusa shine a ɗauki sauƙi, azima kuma ka ɗauka hukuncin, ka tsaya hukuncin da. Sai suka ɗauka annabi alaihi salamu ya zaɓa musu sauƙi saboda rahama ce bil mu'minina ra'ufur rahim, ya ce su tuɓe, shi kuma zai ci gaba da zama da harama habbaɗi. Suka tsammaci haka zai yi. Saboda haka idan akan wannan yake su ma akai za su haƙura su zauna. To sai da ya shiga gurin alaihi salamu gurin na Ummu Salama, ya ce mata na ce su yi ba su yi ba. Sai da ce ja bakinka kai shiru, je ka kirawo mai maka aski ka soke abin da kanka za ka ga yadda za su yi. To suna ganin yayi suka san ba akan azima ike ba, nan da na turmutsu mutsu suka yi suka gama. To shine ya sako su a gaba suka dawo Madina. To a hanya ana tafiya sai Allah sauka da suratul Fath gaba ɗaya. Sai annabi alaihi sai ce a kira Umar ibn al-Khattabi. Ana cewa aina Umar, sai fashe da kuka ce ta faru ta kare. Wannan mura'aja da ne wa annabi su shikenan magana ta kare. Yana zuwa sai ce an saukan mun da sura hiya ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha, na fi son tafiye da duniya da abin da yake cikin ta. Sai ce inna fatahna laka fatahan mubina da ya gafira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Ya karanta masa ita, aka yabe su cewa laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta shajara fa alim ma fi qulubihim. Shikenan. To darasin da nake so wannan duk da ya faru, annabi alaihi salatu wassalam shi za mu duba, shi ne jagoran, ya gamu da ƙalubale a gurin wa'yancan, ya gamu da ƙalubale a nan, haka ya haƙura. Allah ne kaɗai ya san irin damuwar da a wannan yanayi.
Su ma sahabbai na irin damuwar da suka yi a wannan shekara 10, shekara 6, duk abin da za a yi na lalama mutan Makka suka yadda suka hana su. Annabi alaihi salamu na farko shine fa kowa a gurin Allah. Allah zai sanar da shi cewa kar ka tafi, ba za su baka ba, amma Allah ya shiru bai gaya masa ba. Shine darasin da za mu fara. Bai gaya masa cewa ba za a baka ba, Allah ya san ba za a bashi, sai shiru ya ƙyale shi. Da ya je mutan Maka, farko Maka garinsu ne, aka ce ba zai shiga ba.
Alayhi salatu wassalam.
Na uku, mutan Maka ‘yan uwansa ne. Na huɗu, zuwansa nan gaba ba a yi ba sai da sharaɗai kuma mai cike da zalunci, ya haƙura. So da ka kishi da abubuwa da damuwa tana cikin wannan abin da ya faru a Hudaybiya, tana ciki. To wanda abin da nake so Muhammad kawo, a mun je gurin lokacin da aka yi, muka je inda aka yi sulhun Hudaybiya din, shi nake son nuna.
Hazreti Osman şöyle buyurdu. Muhammed Mustafa ve ashab-ı kiram bu Kabe'yi tavaf etmedikçe ben de etmeyeceğim dediler. Bunun üzerine çok kızdılar. Hazreti Osman'ı tutukladılar. Ve şehit haberini hemen buraya ulaştırdılar.
Shi dai ga gurin a taƙaice, kuma shi ne irin masallacin da aka gina
Peygamber Efendimiz o kadar çok üzüldü ki burada bir
Mustapha,
cikin zamanin Daular Usmaniya.
ağaç vardı.
Mustapha,
Rıdvan ağacı,
Wanda
Mustapha.
Semura ağacı.
da gwamnatin nan za su rushe su su gina sabon nan, Sarki Fahad ya ce a'a, gara a bar su saboda tarihi.
Rıdvan biatının yapıldığı bu mekanda yıllar sonra Hazreti Ömer zamanında kazmaya başladılar ve o ağacı Hazreti Ömer kestirdi.
To ya yi wa gaskiya wannan guraren ya musu dai abin da ya kamata, shi yasa aka gina wani masallacin a kusa da gun.
Ecdadımız buraya cami yaptı işte. Bakın bu camiydi burada. Sonra yıkıldı ve sonradan yeni bir cami orada meydana girdi.
Kuma wannan hanyar daga Jidda har Makka, yanzu wanda ya bi hanyar nan ya miƙe zuwa Jidda.
İşte burada hanımlar ve erkekler olmak üzere yaklaşık 1400 sahabeyi topladı.
To da ita ce ma hanyar da ake zuwa Jidda, wanda suka yi irin su malam suka yi haji tun daɗin nan, to mai yawa daga nan suka shiga.
Ölümüne dedi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ölümüne.
Mu dai ba mu sai dai daga baya mu sabuwar ce muke ta amfani da ita.
Artık savaş için gelmemiş öyle. Kılıçlar yok. Hadi kalanlara. Var mısınız dedi. Bütün sahabe sıraya girdi. Ya Resulallah, sen ki ölümüne diyorsun, ölümüne.
Subhanallah. To ina ga saboda
Bunu biliyorlar
a'a, ita bishiyar gaskiya ba sanin da take ba, amma area nan take.
Ve bunlara yola çıkıyorlar o zikin üzere.
Eh, a area nan take, sai dai kuma takamaimai ina take ba sani ba.
Ve bunu hemen Hazreti Osman'ı çıkartıyorlar. Ve Süheyl bin Amr başkanlığında heyeti de gönderiyorlar. Aleyhisselatü Vesselam Süheyl bin Amr'ı gördü.
A darasin da nake so, kun ga mun je duk muna ta walwala. A lokacin da wannan bata same mu ba, mu ji abin da suka ji ba. Da a yanzu ne da cikinmu ba wanda zai iya wannan, sai dai kuka, sai dai kuka. Amma a lokacin labari muke ji, kamar ƙarfe ne sanyi ƙalau, bayan da za ka iya ƙera shi. In kana so ka ƙera shi, to sai ka sa shi a wuta a ziga-zigi, an sa shi a doke shi sai ya a ƙera yadda ake so. To wa'yanda za mu yi tafiyan nan haka ta faru a ayarinmu da sauran. To yanzu Allah ya samu a cikin ziga-ziginsa an ƙera mu, mun ji yadda suka ji, mun ji yadda suka ji. Da za mu koma gurin ba za mu yi irin yadda muka yi da ba. Da hankalinmu kwance kawai labari muke ji, bai taɓa mu ba. A nan muka gano abin da aka yi. Annaba sun abin da iji a mazauninsa na jagora, a mazauninsa ɗannan Maka, a mazauninsa na ‘yan uwansa, a mazauninsa na Rasulullahi. Allah bai gaya masa za a hana shi ba, ya masa shiru ya ƙyale shi, sannan ya haƙura ya dawo. Shekara za a koma, amma aka ce kwana 3 kaɗai aka ba shi dama ya yi, kuma kai ya tafi da makami na yaƙi. Amma da ya tashi ya tafi da kayan yaƙin, da kibau da masu da komai da komai aka ɗaɗɗaura. Yana baya ya tura Muhammadu ɗan Masalama ta ya shiga garin Maka da su. Suka gani hankalin su ya tashi, suka naɗo wakilai suka ce mu taɓa saninka da saba alkawari ba, ya muka ga wannan? Ya ce ban saba ba. Kuna kan abin da muke bara? Suka ce muna kai. Ce to za a fidda su, saboda hannun kafiri na sani. In kuka canja sai amfani da wannan in yaƙe ku, ba zan tawo hannuna haka kurin ba ku canja ku cuci mutane. Haka jagoranci yake salama. To Wannan shine abin da zan ƙara magana a kansa, shine wato abin mamaki. Sayyid Qutb a cikin rahimahullah, a cikin tafsirinsa fi Zilalul Qur'an, ya bi wannan abin da ya faru gabaki ɗaya, ya bi ayar kaf surar hibita, sai ya gane wannan abin da ya faru da ayoyin da suka sauka da yadda Annabi alaihi musu jagoranci suka dawo gida Madina a cikin damuwa, da irin ban haƙuri da Allah ya musu, ya faɗi cewa ya yarda da su, ya yarda mubaya'ar da suka yi yadda lahi fauqa aidihim. Sannan aka kuma yi musu alƙawari, laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi la tarkulunna al masjidal harama insha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafu. Aka ba su wannan fa'alimin ma lam ta'lamu faja'ala min duni zalika fatahan qariba. Sai ta an ce Suhaila dan aure bai da Rasulullahi ba ne, sai ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahidan Muhammadur Rasulullah. In wannan bai da ko ga shaida Allah ya yi karu, wallahi shaida Allah ce sama da ta kowa, ku yi haƙuri. To sai da kudu ya ce wa uhawilu ana aisha ma'ahum lahazatin fi hadal miharjan al-ulwi allazi ashu fi. Ina ƙoƙari in rayu tare da su na wannan lahazati din dan lokacin da suka rayu daga Hudaybiya zuwa Madina har a wannan aya ta saukan, rayu da su fi hadal mihrajan, a wannan taro da ayari al'ulwi maɗaukaki allazi ashu fihi, wanda suka rayu a ciki. Sai ce walakin annali bashari lam yahdur fi hadal mihrajani an yatazawwaqahu illa min ba'id. Yace ya nesanta ga bawa kowane irin mutum ne da bai halarci wannan taron ba ya ɗanɗaniya suka ji, sai dai daga nesa ya ji kawai labari. Amma sai ya ce Allahumma illa man yukrimuhu Allahu ikramahu, bai toshe hanya ba, duk wanda iso al'umma zai girmama shi irin wannan, fa yuqarribu lahul ba'ida, sai kusanto masa wannan sa ɗanɗana, to shi Allah ya mana. Haka ya rubuta. Ne mamaki na karanta na ga wannan zurfin karatu da ikalla wanda ya ce ya so a ce yana ciki. Ya ce amma wanda duk ba a raye da su ba, ba zai san me suka yi, sai dai Allah kuma karamcin sana da yawa, wanda iso sai ya masa wannan girmamawar, sai kusanto masa da abin ya ɗanɗana kamar da suka ɗanɗana. Sai ce fallahumma innaka ta'lamu annani atadallu li hadha zadil Farid. Allah ka sani ina ta hankoro, ina fatan a ce wannan abin da bayan Allah suka samu ni ma na samu. To mu alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Ba mu taɓa tsammanin Allah zai mana wannan alfarma ba, amma gashi ya mana. Saboda mun gode Allah subhanahu wata'ala, kuma muna roƙonsa yanda abin ya zama a can fatahin alheri ya samu, to alheri ne zai biyo bayan abin da muke. Shi yasa na ce kar a zargi kowa, kar a zargi kowa. Gwamnatin Saudiya ba laifin da ta yi. Lokacin da annabi sai doshi Hudaybiyar a raƙumin, sai da ta rukusa. Sabai suka ce haba atin naqa, sai ce lam yakun min adatiha, ya ce habasa ha habisul fil, wanda ya hana giwa zuwa maka shi dai ka dakatar da ita. To Allah ne yakan yi irin wannan da hikima irin tasa. To ibtila'i a jarrabe ka abu ɗaya ne, shi ma'ana ibtila'i jarraba shine a ɗora ka akan a sa ka a cikin wani ziri na rayuwa amma baka sanya za a ƙare ba, shine ibtila'i. A sa ka a wani ziri na rayuwa baka san ƙarshen sa ba, ya za a ƙare da shi, shine ibtila'i. In Allah ya ba mutum ɗa, jarraba shi, bai san za su ƙare da ɗan ba. In ya ba shi mace aure, bai san za su ƙare ba. In ya ba shi muƙami, bai san za su ƙare ba. In ya ba shi dukiya, bai san za su ƙare ba. In ya ɗora masa talauci, bai san za su ƙare ba. To shine ibtila. Saboda me? Kai bawan jahili ne ko makawo, amma wanda ya ɗora wannan alimu ne, hakimu ne. Wannan da imana jarraba mu ba mu san aƙibar abun ba, shi ya sani. To aƙibar in Allah yadda alheri ce, kowa sai ya ce gara da aka yi haka. Bayan mun ga Irin abin da ya faru a Hudaybiya na irin ƙoƙarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da rarrashin mutan Makka don su bar shi da sabbin ruwan da lalayin su shiga Maka ai umra, abin ya ƙiwa, kuma abin ya ƙare da yin sulhu. Daga cikin sharaɗan sulhun kuma aka shigar da san zuciya da zalunci wanda zai zama ga a ɓangaren musulmi, kuma Annabi alaihi ya karɓi haka, suka kuma haƙura suka koma Madina sai sabo sai shekara ta zo. To abubuwan da suke ko suka samu Annabi alaihi salatu wassalamu, Allah ya ajiye mana ne mu musulmi ya zame mana darasi, ya zame mana ban haƙuri. Irin abin da ya faru a wannan karan na hana mutane zuwa umra, bayan da sun gama sun karɓi boarding pass za su yi awo, aka soke, akwai damuwa ƙwarai. To abin da nake so na ji hankalinmu bayan mun koyi darasi a wancan na Hudaybiya ɗin nan, to sai kun yi ƙoƙari mu miƙa wa Allah lamarin. Idan mutum ya miƙa wa Allah lamari, to ba shi da sauran tunani, ba shi da ra'ayi kuma. In ka ce ka bar wa Allah al'amari, to kar a zuciyarka ka dinga auna ko ta kaza ko ta kaza. In ka haka baka bar masa ba. In ka bar masa sai ka zama angalala, sai dai inda ake da kai ko so ɗaya ba za ka ɗarsa a ranka ga yadda abin zai warware ba. To Allah ya ga haka. Amma muddar a zuciyarka akwai wani tunani, to ba bar masa kai ba. To wani abin da nake jan hankalinmu kenan, da wanda wannan abin ya shafa da wanda daga baya za su tafi, kowa ya bar wa Allah al'amarin kuma ya cire tunaninsa da ra'ayinsa daga ciki, kawai ya bar wa Allah ɗin, duk yanda iso ya yi shi kenan. Sannan na biyu, ina jin hankalinmu akan a daina tattauna maganganu haka barkatai, kowa ya dinga faɗar kalmomin da suka zo masa a baki domin haɗarin yin kalma. Sannan social media da za ka ga ana ta sakin abu, wani ya sauti ya saki, wani ya rubuta ya ce yana ganin kaza, yana ganin kaza, shi ma ana jan hankali musulmi masu hankali bai kamata su yi haka ba. A dai bar wa Allah kawai abin da za a yi addu'a. Yin abu ya taho na musifa a roƙi Allah iyaye, shi kenan abin da ya kamata a yi. Wannan ita ce nasiha wadda nake wa kaina da kuma 'yan uwana musulmi akan wannan al'amari da ya faru da kuma duk wani abu da ya taso na rayuwa. Haka ya kamata mu miƙa wa Allah ko mu roƙe shi ko mu ja bakin mu mai shiru mu ga kuma ya zai yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.